من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Talata, daren Laraba, 1 da watan Rabi'in al'awwal, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 27 da watan Septamba, miladiyya haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryam idan tarihi ya inganta, shekara 2022 miladiyya. Allah subhanahu wataala muke roƙo da ya muna jagoranci duniya da alkiyama. A satin da ya gabata a darasi na 31 mun kwana a aya ta 208, faɗin Allah subhanahu wataala, ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fis silmi kafa. Yau darasi na 32 za mu sake maimaita, za mu fassara aya ta 208 har yau zuwa aya ta 213 da ikon Allah subhanahu wataala. Alaran sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان.
Na'am.
إنه لكم عدو مبين.
Mun ji wannan.
فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fis silmi kafa. Ya ku waɗanda suka yi imani da Allah subhanahu wata'ala, suka yarda da shugaban halitta a matsayin annabi, suka yi imani da cewa sun haɗu gaban Allah subhanahu wata'ala ya sa kan kama kowanne da aikin da ya aikata, sannan kuma suke da dukkanin annabawan Allah da littafansa baki ɗaya. Allah ce, udkhulu fis silmi kafa, ku shiga a cikin addinin musulunci baki ɗaya. Idan za ku yi musulunci, to ku yi musulunci gaba ɗaya, kada ku ware wasu ababe daga cikin addinin musulunci ku ce a'a ba za ku yi su ba. Kamar yadda muka ba ku labarin Abdullahi ɗan Sallam radiyallahu ta'ala anhu wa arda, wanda ya musulunta a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce su banu Isra'il ko kuma su Yahudawa akwai abin da ake hake haramu a kansu, shine abin da ya shahi naman raƙumi da nono ba za su sha ba. Shine sai Allah subhanahu wataala ya sakar da wannan ayar, ya ce idan za ku yi addinin musulunci, ku yi addinin musulunci gaba ɗaya. Kada ka zamanto kana wani abu na wato sashe na musulunci kuma ka daina sashe.
Domin siffa ce ta Yahudawa imani da wasu shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma butulcewa wasu karantarwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah yake cewa wala tattabi'u khutuwatish shaitan, kada ku kuskura, lalin nahayi, umarni ne Allah subhanahu wata'ala yayi muna akan hani, kada mu kuskura mu bi hanyoyi na shaitan. Khutuwat, hanyoyi da shaitan yake zayyana wa dan annabi Adam domin ya batar da shi. Ubangi subhanahu wata'ala sai da ya kira mu a Qur'ani ya ce kada mu kuskura watan mu doki shaitan aboki domin maki ne gare mu. Alam a'had ilaykum ya bani Adam alla ta'budu ash-shaytan.
إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان.
Innahu
إنه لكم عدو مبين.
Wa za mu bauta ba?
وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم.
Sai ya ce
ولقد ضل ولقد أضل منكم جبلا كثيرا.
walaqad adalla minkum. Afala
أفلم تكونوا مؤمنين.
Afalam takun ta'qilun. Allah ya ce alam ahad ilaikum ya bani Adam, ashe ya ku din annabi Adam ban doki alkawari tsakanina da ku ba? Wani alkawari ne? Sai Allah ya ce Allah ta'budu shaytan, shine kada ku kuskura ku bautawa shaydan, kada ku kuskura ku bi abunda shaydan yake zayyana muku a rayuwa wanda baya kai ku da tudun mun tsira, zaya kai ku zuwa ga halaka ne. Allah ya ce alam ahad ilaikum ya bani Adam alla ta'budu shaytan, sai ce innahu lakum aduwwun mubin. Yadda al'amarin yake, shi fa shaydan makiyi ne gare ku kuma mai nuna tsantsar adawa wa ku. Sai Allah ce walaqad, wa za mu bauta ma, wa ani ibuduni, Allah ce ku bauta mini. In zaka bauta, ka bauta wa Allah subhanahu wataala, ma'ana ka bi abin da Allah subhanahu wataala ya shimfida a shari'a domin ka samu dacewa a gidan duniya da kuma gobe al'iyama. Sai Allah ce hadha siratun mustaqim, bauta wa Allah subhanahu wataala a yadda annabawan Allah suka karantar shine tafarki madaidaici. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. To Allah ya ce watan wala tattabi'u khutuwatish shaitan, kada ku kuskura ku bi hanyoyin da shaitan yake zayyana muku a rayuwa, domin shi shaitan kin innahu lakum aduwwun mubin. Yadda al'amari yake, ku shi shaitan gare ku makiyi ne mai nuna adawarsa. Adawar shaitan kin ba a ɓoye take ba, a'a, adawar tana bayyana ne fili. Duk wanda yake da hankali ya san duk duniya baya da makiyin da ya kai Iblis la'natullahi alaihi. Malam, ba a yi ba kuma ba za a taɓa yi ba mutunan da yake nuna maka tsantsar adawa 100% kamar Iblis la'natullahi alaihi. Shi fa kullun innama yaɗu hizbahu liyaku
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Allah ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, tabbas shaydan gare ku kudiyan annabi Adam makiyi ne. Sai Allah ce fattakhidhuhu aduwan, kuma ku riƙe sa a matsayin makiyi ba masoyi ba. Sai Allah ce innama yaɗu hizbahu, idan ba ku sani ba to Allah ce kowa ya buɗe kunnensa ya ji, innama yaɗu hizbahu, sani dai shi shidan yana kiran rundunarsa, tawagarsa, jama'arsa, litakunu min ashabis sa'ir, liyakunu min ashabis sa'ir, domin wannan tawagar ta kasance a cikin watan mutanen da za a sanya cikin wata sa'ira. Allah ya kare mu. To haka nan Allah yake ce muna shi shedan gare ku makiyi ne. Malumai sun yi bayanin kan khutuwatu shaitan satin da ya gabata, mun ambaci suka ce hanya guda bakwai shedan yake zayyana wa dan annabi Adam yake sanya shi ya lalace. Babban hanya a rayuwa da Iblis yake bi ya batar da mutum shine hanyar sanya shi ya shirka wa Allah subhanahu wataala, yaga ka hada Allah da wani a wajen bauta, domin duk duniya ba laifin da Allah ya tsana irin laifi na hada shi da wani. Babu laifi mai girma a wajen Allah subhanahu wataala fiye da mutum ya hada Allah subhanahu wataala da shi a wajen bauta. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya kira da dama a cikin Alƙur'ani kada mu kuskura mu hada Allah subhanahu wataala da wani. To idan shedan bai samu cin nasara ba ta hanyar sanya mutun yayi shirka ko ya kafircewa Allah subhanahu wataala, sai ya biyo da shi etap ta biyu, method ta biyu da yake bi shine ya sanya shi yin alkaba'ir, manya-manyan zunubai. Na daga cikin alkaba'ir, dan uwa, akwai zina daga ciki. Daga cikin alkaba'ir sihiri. Na daga cikin alkaba'ir watan cin dukiyar marayi. Na daga cikin alkaba'ir saba ma mahaifa. Na daga cikin alkaba'ir cin dukiyar riba. Na daga cikin alkaba'ir saban Allah subhanahu wataala, mutun ya rungumi shaye-shaye da kuma abun da ya shafi kiɗe-kiɗe a rayuwa. Dukkanin su wa'annan alkaba'ir ne. To idan shedan ya bi waccan hanyar ya ga yayi yayi ya sanya ka ka zamanto mushriki kaki, sai ya biyo maka, ya bijiro maka ta wannan. Idan ya zo sihiri baka ka kasa aminta, sai ya ce maka to ga ƴan mata kai zina. Idan ka kiya, sai ya ce a matsayin ka dan nan kasuwa ga riba, kasuwanci ai halal ce, wato kuɗi da ruwa, ka dinga bayar da bashi ana ƙara maka. Idan wannan bata ci ba, sai ya tazayyana maka ababen da suke kaba'ir. Allah ya kare mu. Idan ya bi wannan ababen bai yi ba, sai ya dawo da kai sagha'ir, ƙananan abubuwa, ƙananan ababe, irin abun da ya shafi ƙarya, duk da alama ta munafici da cin amana da zalunci, ya dinga sanya ka wasu ƙananan ababe, ka zauna duk wanda ya biyo a titi kana yi da shi. Wane ya ya fara kasuwanci, ese ko ba wani abu yake yi ba, ai mun ji an ce kaza, mun ji an ce damfara ya, mun ji an ce kaza. Kaga wayannan ababen kana ganin su ba komi ba, sai a waye gari Allah ya tura mutun jahannama dalilin wayannan ababen. Idan ya sanya ka sagha'ir baka yi ba, sai ya je da kai hanya ta huɗu, ta biyar, watan hanya ta biyar shine sai ya yi ƙoƙarin hanya ta bid'a yake sanya mutum kai bid'anci. Idan baka yi ba, ka kirkiro wani abu a cikin addini ka ce su ma shi ma addini ne. Idan ya kasa, sai ya zo da kai alkaba'ir. Idan ya kasa, sai ya zo da kai asghair. Idan ya kasa kuma, sai ya shagaltar da kai game da abin da yake wajibi bisa da abin da yake mubahi. Abin da wajibinka ne ka yi, amma sai ya ɗoke ka zuwa ga abin da malumai suka ce mubahi ne, an halitta maka ne, an yi maganganu a kansa. Daga nan har ya zo hanya ta ƙarshe, shine waton ya fi sa maka fifikon nafila akan aiki wanda yake da fari nake na farilla. Daga nan kuma sai mutum ya tambade, Allah ya kare mu. To Allah ya ce innahu lakum aduwwun watan mubin. Shi dan da gare ku makiyi ne mai nuna adawa kware da gaske, adawa sa a bayyana take ba a ɓoye ba. Sai Allah ya ce fa in zalaltum min ba'di ma ja'atukumul bayyinat. Idan kuka karkace daga tafarkin Allah subhanahu wata'ala game da shiga addinin Allah subhanahu wata'ala da Allah ya ce idkhulu fi silmi kafa, kuka karkace game da bin Allah subhanahu wata'ala ta hanyar shiga cikin addinin sa, ba'da ma ja'atkumul bayyinat, bayan watan hujjoji sun zo muku bayyanannu, ayoyi sun zo muku wadihat, ga sunan Allah ya yi bayani kala-kala, kun gane cewa ba wani addini tsarkakakke a duniya kamar addinin musulunci. Kasan har yanzu akwai wanda shi gani yake musulunci dai an dai iske kakanni da uwaye suna yi, shi ma dai bari ya runkuma, baya da yakinin cewa 100% addini ne na Allah subhanahu wataala. Wallahi yau akwai wanda da zaka bashi kuɗi, duk addinin da kake so zai iya komawa a kansa. Ka bashi dai kuɗi ko nawa kake, ko duk abin da kake da buƙata a rayuwa, zai iya barin sallah, ya bar annabi, ya bar musulunci, ya koma akan addinin da kake akai. Shi dai buƙatar da duniya yake da buƙata. Allah ya kare mu. To Allah ce fa in zalaltum, idan kuka karkace bayan watan game da shiga addinin musulunci, bayan hujjoji sun zo muku da Allah subhanahu wataala ya nuna akan cewa addinin Allah, cewa da addinin musulunci shine addinin da Allah ya turo annabawa da shi, kuma manzon Allah ya jaddada sa. To Allah ce fa'lamu, ku sani, anna Allah azizun hakim. Ubangi subhanahu wata'ala azizun mabuwayi ne, baya gagarar Allah subhanahu wata'ala yayi ramuwar gayya da duk wanda ya saba ma Allah subhanahu wata'ala. Ma'ana duk abin da zaka yi na rayuwa, musamman sabon Allah subhanahu wata'ala, to kaka sa a ranka cewa ka sha. A'a, Ubangiji ya taraqabuka, Allah yana nan yana kallon ka. Dama ce Allah ya baka Ta yi watakila ka ji tsoronsa ka tuba, idan kuma baka tuba sai ya zamanto maka shigo shigo ba zurhi, radda kuma Allah ya kama ka sai ka zan abin tausayi a idan mutane baki ɗaya. Jama'a mun fahimta, Allah yana mutane wa'annan ababe. To Allah azizun ne, shi Allah mabuwayi ne, ba wanda ya isa ya kai wa Allah takarka. Kai ka ka kai wa Allah hari a rayuwa, ba ka isa ba, kuma ba taba ba yi ka ba, kuma ba za a taba yi ba, domin Allah shine wanda ya sa da komi kafin tun ba sa da ka. Shi Allah azizun ne, mabuwayi ne. Kuma idan kai masa ta'addanci, ka kibin abin da shi Allah yake so, to sai Allah na da hanyoyin da zai bi watan ya karya mutum. Ba a yi ba wanda ke da hanyoyin da yake iya karya mutum kai tsaye kamar Allah subhanahu wataala. Nawa aka wayi gari mutum gashi nan miliyoniya, kuma a wayi gari a dare ɗaya, a lokaci ɗaya, kuma kaga abun sun zo sun ƙare. Mutum nawa ne yake da mulki yana faɗa a ji, kuma Allah subhanahu wataala ya kashe sa, ko Allah ya sanya a yi masa kudeta ya sauka ba shi bake faɗa a ji. Wannan abu ne ga Allah subhanahu wataala mai sauƙi ga Allah subhanahu wataala. Kuma sai Allah ya ce hakimu, shi Allah goni ne a cikin watan abun da yake halittawa da kuma watan teknikanci na Allah subhanahu wataala. Duk abun da Allah zai kera, idan ka tsaya ka sa lura da idan basira, zaka gane cewa lalle akwai hikima a cikin wannan al'amarin. Wallahi ka dibi yadda Allah ya kai karan kanka mutun da Allah ya maka haƙora, sai Allah ya kawo wata fata ta liƙe wannan haƙoran, su ne labba ko. Dan Allah ya ga dama sai a ce maka wannan labban, sai a barka da haƙora gaza gaza, amma zaka yi kyawu dan Allah? Ai ina jin idan ne ka so ka za su ta gudu ka ko, amma sai Allah ya taushe maka wannan fatar domin ka ƙara kyawu a rayuwa. Ai ka san Allah hakimun ne. Kuma sai Allah ya maka na'ura a ciki wadda take narkan maka da abinci, ka ci abincin, a sanya wannan na'urar ta narke wannan abincin, abincin da yake da amfani a sarrafa sa, jini ya zama to yana gudana cikin jikinka, wanda bai da amfani kuma sai ka ji buƙata ta kama ka, ka je maka kewayi ka zudda wannan kazamtar. Ai ka san Allah subhanahu wataala hakimun ne ko? To Allah muna maka godiya akan wannan ni'imar. Sai Allah ya ce
هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
Allah ya ce hal yanzuruna illa ay ya'tiyahumullahu fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ika. Allah ce hal yanzurun, ay ma yanzuruna, ba komai suke jira ba su waɗanda ba su shiga a cikin addinin nan ba, suka yi miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala, illa ay ya'tiyahumullahu, face Allah subhanahu wataala ya zo musu. Ubangi subhanahu wataala wato ya zo musu min al-ghamami, ay fil ghamam, a cikin waton giragizai, kamar da Allah subhanahu wataala ya bayanin ke cewa wato zai zo a cikin Allah subhanahu wataala zai zo don yin hukunci. Wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzzila al mala'ika.
السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا.
Allah ya ce wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami, ranar da sama za ta tsage da gewatan giragizai, za ta tsage ne da giragizai. Sai Allah yake cewa wa nuzzilal mala'ikatu tanzila, za a saukar da mala'iku sabkarwa. Allah zai ba su umarnin su sabko domin sa a yi hisabi. Jama'a mun fahimta? To shi da Allah ce hal yanzuruna, ai ba komi suke tsammani ba, suke jira, illa ayyatihumullahu, face Allah subhanahu wata'ala ya zo musu. Allah subhanahu wata'ala ya zo musu fi dhulalin min al-ghamami. A wata qira'a da Imam Qatada da Imam Abu Ja'far da Dhahhak suka ce fi dhilalin, a cikin wasu unai, min al-ghamami, na watan girgije, unoni na girgije za su yi ma Allah subhanahu wata'ala girgije, wal mala'ika, da kuma mala'iku. Malamai qira'at suka karanta wal mala'ikati, kuma zaka kanta bil raf'i wal mala'ikatu, duk wannan qira'at sun yi. Idan ka ce wal mala'ika, ma'ana ai ma'al mala'ika, tare da mala'iku Allah subhanahu wata'ala zai zo. Da ya ce wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya, mala'ika guda bakwai suke, takwas suke ɗauke da wa al'arshin Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma Allah ce waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa waji'a yawma idhin bi jahannam. Ubangijinka zai zo tare da mala'iku, za su yi masa rakiya.
Gane cewa Allah ya kai sarki na gaske. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, tare da Ubangiji. Sai Allah ya ce sun zo ne sahu sahu, sama za ta tsage ke mala'iku su dinga sabu kowa, haka za a zo a yi hukunci. Shine lokacin da suke sabka a su mala'iku da hamlatul arsh da sauran mala'iku za su dinga yin tasbihi, suna cewa subhanallahi dhil mulki wal malakut, subhana dhil izzati wal jabarut, subhanal hayy alladhi la yamut, subhanalladhi yamutu al khalaiq wa la yamut, subuhul quddus rabbul malaikati war ruh. Wannan addu'ar ita za su dinga ambatawa a lokacin da Allah subhanahu wataala zai sabko. Sai Allah ya ce wa qudiyal amru, kuma za a yi hukunci, watan za a hukunta al'amari. Wa qudiyal amr, ubai subhanahu wataala watan zai yi hukuncin sa. Wasu ga ce wal mala'ika, ya'ani ai mala'iku sun zo wajen ɗaukar rayuwarsu, amma abin da yake mafi rinjaye shine mala'iku za su zo ranar tashin alkiyama bayan an yi busa tare da Allah subhanahu wataala. Sai Allah ce wa qudiyal amr, za a hukunta al'amari, ma'ana za a yi wa mutane hisabi kenan ko. Rana ce ta taruwa, haɗuwa, kamar da Allah ce inna yawmal fasli kana miqata. Ranar da za a yi hisabi, to rana ce wanda Allah ya sanya mishi lokaci, lokacin yana yi to al'amarin zai wakana. Shi ne nan Allah ya tawaqqudiyal amru, kuma za a hukunta al'amari. Allah zai yi hukunci, yayi hisabi watan wa mutanen duniya baki ɗaya. Ɗan aljanna Allah ya sanya muna ciki, a tura su zuwa aljanna. Ɗan wuta kuma Allah ya kare mu, za a tura su zuwa wuta, Allah ya kare mu da su. Kaga Allah ya hukunta al'amari baki ɗaya ko kowa zai san gidansa, za a yi ma kowa hisabi, a auna ayyukan kowanne ɗan annabi Adam, sannan kuma Allah ya baiwa kowa dama sai ya dora ya haura ta kan sirati. Ina fatar mun fahimta. Sai Allah ce wa ila Allah turja'ul umur, dukkanin al'amurra baki ɗaya na mutane sun koma ne ga Allah subhanahu wataala. Al'amari gaba ɗaya a wajen Allah subhanahu wataala yake. Allah shine wanda yake riƙe da al'amurra baki ɗaya, dukkanin kuma komi da kowa watan zai koma watan Allah subhanahu wataala. Jama'a, in ka fahimci wannan ayar, akwai maganganun malamai da dama da suka yi akan wannan ayar cewa wannan fa ana karantar da mu kiyama ne, ana yi mana hannunka mai sanda, ana so mu yi ƙoƙari mu gyara ayyukanmu ne kafin lokacin da mutuwar mu za ta zo, domin al'amarin wallahi sai ya zo. Ita mutuwar nan la mahalata sai an yi ta. Ka ɗauki irin abin da ya faru a satin nan biyu da suka huce na rasuwar sarauniyar Ingila. Ka dibi irin abin da Allah ya bata na rayuwa. Ingila tana cikin ƙasashe da suke da puissance mondiale cikin ɓangaren economy, ɓangaren abin da ya shafi tattalin arziki, abin da ya shafi makaman yaƙi da sauransu. Allah ya mallaka mata. Shekara nawa ta yi ta saman mulki? Dan Allah, dibi shekarun ta kadai a mulki, shekara nawa ne? Wani irin abu ne Allah ya bata ba a duniya? Akwai abin da ya mata saura a rayuwa? Duk wata ni'ima ta rayuwa da Allah yake yi a duniya Allah ya bata. Mulki kan Allah ya bata, dukiya Allah ya bata, jami'an tsaro Allah ya bata, kuma Allah subhanahu wataala ya bata diya. Akwai abin da ya wannan saura? Amma kuma ido bi rana ɗaya ana gani kuma ta tafi. To ila Allah turja'ul umur, gaba ɗaya al'amura ga Allah subhanahu wataala za su koma. La mu'aqiba li hukmi, kuma ba wanda ya sai wa Allah subhanahu wataala bincike dan mi za Allah za shi, babu wanda ya isa. Sannan kuma babu wanda ya isa ya maida abin da Allah ya hukunta. Idan Allah ya kaddara al'amari ya maka daɗi ko bai yi ba, abun dole sai ya wakana. Kai kaɗan, duk girman ka, duk matsayinka, duk kuɗinka, ka mayar da abin da Allah subhanahu wataala watan ya hukunta wa bayonsa. Sai Allah ya ce
سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب.
Allah ya ce sal bani Isra'ila kam atainahum min ayatin bayyina. Ya annabin Allah, shugaban halitta annabi Muhammad, kadibi iri da Allah yake magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunan manzon Allah ma Allah bai faɗa. Allah ce sal bani Isra'il, ai is'al bani Isra'il, tambaye banu Isra'il, waton kam atainahum min ayatin bayyina, nawa muka ba su daga cikin watan ayoyi bayyanannu.
Ai atainahum, Allah yana nihin uwayensu da kakanninsu, ba su ba ne suka ke rayuwa da su a yanzu, a'a, aslafuhum wa ajdaduhum, kakanninsu da watan magabata daga ciki. Nawa Allah subhanahu wataala ya ba su watan ayatul bayyina. Al-imam at-Tabari da al-imam al-Qurtubi da al-imam al-Baghawi da al-imam Ibn Kathir alaihim rahmatullahi ta'ala suka ce ayatun bayyina da Allah yake zance na ababe guda biyu ne, ya kumshi ababe guda biyu. Abu na farin, ababe suke nuna cewa Annabi Musa annabin Allah ne. Akwai ababe da dama da Allah ya baiwa Annabi Musa da yake nuna cewa shi annabin Allah ne, mu'jizat ko. Daga ciki akwai sanda da Allah ya baiwa Annabi Musa, idan ya buga ta zan macijiya ta sa tana gudu. Allah subhanahu wataala ya bashi waton Allah ya bashi damar ya sanya hannu a cikin aljuhun wuyar rigarsa, haske ya dinga fitowa ko. Allah subhanahu wataala ya sanya ya tsirtar da banu Isra'il ababe da dama Allah ya masa nami na ni'ima a rayuwa. To wayannan ayatul bayyinat kenan. Wasu ka ce a'a, waton abin da ke cikin at-taura na al-ayatul bayyina, ai Allah ya ba su at-taura da Allah ya ba su at-taura da kuma Linjila. Cikin wannan at-tauran da Linjila, Ubangiji ya musu bayanin cewa akwai wani manzo da zai zo da ake kiransa Annabi Muhammad. Wannan ayatul bayyina. Sai Allah subhanahu wataala ke cewa wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'atuhu fa inna Allaha shadidul iqab. Duk wanda ya canza, wa man yubaddil ay yughayyir, duk wanda ya canza ni'imar Allah subhanahu wataala. To menene ni'imar Allah? Ni'imomin Allah suna da yawa. Ni'imomin Allah suna da yawa. Na daga cikin ni'imar Allah akan mu, Allah ya mu mutane. Ba ni'ima bace? Allah ya ka mutun ni'ima ce ko? Ka gode ma Allah akan wannan ni'imar. Kuma sai Allah ya kami musulmi, ni'ima ce. Yanzu kaga wani cikin da Allah ya ga dama sai Allah shi mutun rago sai a dinga yanka ka, amma sai Allah ya ka mutun, Allah ya yi maka ni'ima ko bai maka ba dan Allah? Da Allah ya ga dama sai ya yi mutun kwaddo, sai Allah ya ka mutun kana rayuwa a cikin mutane ba cikin kwaddi ba, sai ka gode wa Allah akan wannan ni'imar. Kuma sai Allah ya ka musulmi, ni'ima ce. Idan aka kira sallah ka je kai, idan azumi ya zo kuɗi ka je kai, idan lokacin fitar zakar duke ka tai ka da kuɗi ka fitar da zakka. Kai Allah mun gode maka akan wannan ni'imar. Kuma sai Allah ya muna wata ni'ima har yau akan wannan ni'imar. Sai Allah ya muna abokanan rayuwa mata ko? Ni'ima ce ko ba ni'ima bace? Ni'ima ce Allah ya ba shi. Amma ko in baka ji abin da wani mawaƙi ke ce ba, Malam Jabe ya ce hayatun bila zaujin hayatun muzabziba, hayatun bila zaujin kashayin bila sukar. Rayuwa ba aure ce rayuwa ce ta ba ka sama ba ka ƙasa, kamar ya zo yana hawa yana sauka. Yace rayuwa ba aure rayuwa ce babu natsuwa kwata kwata ko. Yace kai bari in kai ka ƙarshe, zama kai mutun ya zauna bai da mata kamar kai ne ka sa haki shahi cikin buta ya tahoso ka buga ba sikari ka sha, zai shayu. To haka zamantakewa ba aure ba daɗi ko. Allah ya aure da bayanmu, Allah ya ba su mata na gari. Kuma sai Allah ya mana ni'ima ta ji, Allah ya maka duk abin da ake faɗa kana ji, wallahi ni'ima ce. Allah ya maka idanu ni'ima ce, Allah ya maka hannaye ni'ima ce, aka maka kafafu ni'ima ce ko. Allah ya maka haƙora ka tauna ƙashi ni'ima ce. Ka azo akwai su suna dan game da tauna ƙashi ba sa da har yau. Allah ya maka mahaifa, aka maka uwa da uba a rayuwa, ka gode ma Allah akan wannan ni'imar. Ka zo sahiya ta waye ka je ka gaida su a ce Allah ya maka albarka. Shi kan nan ana nihin ni'matullahi. Imamu Qatada da Imamu watan Imamu Mujahid suka ce a cikin tafsirin Qurtubi da Baghawi, wallahi ba dan annabi ya zo ba duniyan nan, wallahi da wasu Allah duniyan nan ko wani wanda ka gan shi nan kana ganin shi ustazu, in ba dan da'awar manzon Allah ba da yanzu yana tan yana cin maske da aladu cikin daji, wallahi da walki yana yawo. Amma gashi nan masha Allah da hula kube yana yawo cikin gari, ni'ima ce ko. Allah mun gode maka akan wannan. To Allah ya ce ba'da ma ja'atu, bayan ka kuskura kame da Ado Gwanja abun sauraron ka, wallahi an gonja maka kashi gobe alkiyama. Ba ruwan Allah, domin Allah bai maka su dan ka saurari Gwanja ba, Qur'ani Allah ya ce ka saurara. Jama'a mun fahimta, idanun nan da Allah ya miki ƴar uwa, Allah ya yi miki su ne dan ki kalli alkhairi. Wallahi Allah bai muku idanu ba dan kallon labari na da kwana 90 da azra Da gidan Badamasi, ba ruwan Allah da gidan Badamasi, wallahi jahannama ta ishe ka. Ba ruwan Allah da wa'annan ababen. Allah ya maka ne dan ka gani, ka aikata, ka gano alkhairi. Kai kuskure ka dinga kallawa kanka sharri a rayuwa. Allah ya datar da mu. To Allah ya ce Allah subhanahu wataala mai tsananin uquba ne. Allah ya kare mu da uqubarsa. Sai Allah ya ce
زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا.
Na'am.
والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة. والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allah ya ce zuyyina lil ladina kafaru alhayatud dunya, an ƙawata ma watan waɗanda suka kafirce wa Allah subhanahu wataala rayuwar duniya. Ka san a kullun kafiri, Malam Jabir, ba abin da ke birge shi kamar duniyar nan wallahi. Kafiri aka ce wannan kafiri ne, shi yasa tsabar wawanci na turawa sai ga bature zai maka lisahi, ya maka program kin shekara 100. Ganin yake a'a kawai ita duniyar ce an zo kawai a ta rayuwa. Duk da wannan wani ɓangare na a kama tsari a duniya, amma akwai abun da ana yi ana sarar bakin gatari, ana dubin, ana sara, ana dubin bakin gatari. Kullun su ake ka gane cewa duniyar nan ba wata bace. A duniya mal'una, mal'unu ma fi. Da duniya ta kai furfuken sauro daraja wajen Allah subhanahu wataala, da a duniyar nan ba wani kafiri da zai sha ruwa a wannan rayuwa, babu shi. Amma Allah bai ɗauki duniya wani abu ba, ba wata abu bace Allah subhanahu wataala. Sai zaka ga duniyar ma Allah bai ba da ta da suwa da kafirai, ba haka ba ne? Duniyar Allah bai ba da ta da wa? Da kafirai. Malam Jabir, sahabban Annabi Muhammad bayan rasuwar manzon Allah har kuka suke yi idan mutum ya kawo aka yi abinci lafiyayye a gidansa, ya zo ya zauna ya ja girki, sai ya tunani ka, sai ya fashe da kuka. Wani lafiya? Ya ce yana jin tsoron abincin aljannan sani Allah ya bashi shi a duniya. Abinci ne wa mutum zai ci, duk da Allah ya ce wala tansa nasibaka minad dunya, amma ganin suke wai kar ya zamanto lahira ce Allah ya ba su a wannan rayuwa. To Allah ce zuyina lil ladina kafaru alhayatud dunya, wa'inda suka kafirce an ƙawata musu rayuwar duniya. To waye ke ƙawata musu? An suka ce mutum guda, abu guda, abucin guda biyu. Zuyina lil ladina kafaru, wanda ke kawatawa na fara shine Allah subhanahu wataala. Domin Allah ya faɗa a Ali Imran: zuyina lin nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth. Sai Allah ce zalika mata'ul hayatid dunya. Ko Allah ya ce an ƙawata wa mutane watan shawa ta wannan rayuwar duniya. Ba wanda bai son duniya, ko akwai shi? Akwai wanda bai son duniyar nan? Babu shi. Babu shi. Kowa yana so ko shawa ta rayuwar duniya, kowa na buƙatar duniya. Mun karanto baya masu imani suna roƙon rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Masu imani suke kwatantawa su ce masu kyawo suke su kyakkyawa. To Allah ya ce mun ƙawata wa mutane mazaje son shawa ta rayuwar duniya. Allah sai ya bayani ya ce minan nisa'i, ta mata. In ka ji Malam Umar, in ka ji mutun ya ce maka son mata gare ka, yare na ka ne. Ba wanda bai son mata, ko akwai shi? Duk wanda bai son mata ta ya sake ta wallahi. Minan nisa'i, Allah ne sanya ɗabi'a dole wannan kana da shawa, kana da buƙata da mace, wal banina da kuma ai'a. Kasan mutum ya bi son iya maza ko? Wal qanatiril muqantara, da kuma watan zinariya, taska, abun taskacewa, dukiya kenan. Wal khayl, da kuma dawaki da ake tafiya tsere na ado da kulliya, yanzu mu zamanin mu ce mota kenan ko? Wal an'am, da kuma dabbobi. Wani ka in Allah in kuɗi suka kai kuɗi, malam, sai ka iske mutun ya tar duk wasu ƙwarin daji ya katin gida ya sanya. Kawai sahiya ta waye ya zo yana kallon su, kaga nan ga jimina, nan ga barewa, nan ga wacece, nan ga wacece, kawai ya kalla ya sha ya wuce ya ji daɗi ko? Duniya ce. Wal hars, da kuma kayan noma. Sai Allah duka wannan rayuwa ce ta duniya. To Allah ce zuyina lil ladina kafaru al hayatud dunya. Wanda ke kawatawa nabi kuma shedan, shedan shi ma yana ƙawata ma wasu shawa ta rayuwar duniya, musamman ɓangare guda biyu. Wa'annan ɓangare mafi halaka a rayuwa, kaga ɓangaren kuɗi da ɓangaren mata. Ibn al-Qayyim yake cewa alaihi rahmatullahi ta'ala, idan aka jarraba mutum ta ɓangare guda biyu ya tsallake jarrabawar, ko wajen Allah mutum mai imani ne.
In har zaka iya kamma zuciyarka game da kuɗi, ka san ba kowa ba ne ke da haƙuri ga kuɗi ya bar su ko? To in zaka iya haƙura da kuma ɓangare guda ni biyu na mata, a jarrabin mutum ta mata, to sai wanda Allah ya taimaka. Allah ya taimake mu a waɗannan ɓangarorin. To Allah ya ce an ƙawata mu kafirai rayuwar duniya. Allah subhanahu kuma ya sanya duka duniyar gaba ɗaya ce kawace ko? Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha. Duk abin da ke saman ƙasar nan duka dan kawa ne Allah ya yi shi. Duk wani abu da kake gani duniya, wallahi dan kawa ne Allah ya mana shi, kuma dan Allah ya jarrabe mu ne ko? To Allah ya sa mu ci jarabawa. Sai Allah ce wa yaskharuna min alladhina amanu, su kafirai suna izgili wa wa'in suka yi imani da Allah subhanahu wataala. Wasu ga ce wannan ayar ta sabka ne akan mutanen Makka da suke izgili wa Bilal dan Rabaha da Suhaib da kuma watan wasu daga cikin sahabbai suke talakawa irin su Ammar dan Yasir, irin su Ibn Mas'ud da Khabbab, duka suka ce wa'annan sahabban talakawa ne, to suna musu izgili, suna ganin talakawa tare da manzon Allah ana gwalakantar da su. Suka ce a'a, Imam Ata yake cewa ta sabka ne akan ru'asaul yahud, watan manya-manyan Yahudawa na Banu Qurayza da Banu Nadir da Banu Qainuqa da suke garin Madina, suna wa musulmin da suka yo hijira suka baro dukiyarsu da matansu a Makka suka zo Madina, su da musu izgili. Ai wannan ta faru da Abdullahi dan Ubay dan Salul, uban munafikai na duk duniya. Duk munafikcin mutun bai kai Abdullahi ba, kuma arama idan aka danganta mutun da Abdullahi dan Salul an ci amanarsa a duniya. Duk wanda aka danganta ga cewa ga dan Ibnu Ubay ne ko, to ƙarshen munafici kenan. Shi wa daga sama Allah ya bado tambari, Allah ya yo kashe, aka yo sinyaci, aka ce munafiki ne. To ai Allah ya faɗa mana a munafiqun, yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna
لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل.
Hasbuka. Kaga wannan magana ce da shi Ubay dan Salul yayi, Abdullahi bin Ubay bin Salul yayi a lokacin da aka fito daga cikin Ghazwat Bani al-Mustalaq, yake faɗar wannan maganar. Shine wasu masu ce wannan ayar ta sauka ne akan sa, ta sauka ne akan Abdullahi dan Ubay dan Salul. Wasu ka ce a'a, akan Yahudawa ne na mutanen Madina suke wa masu habban manzon Allah wato izini. To wayaskharuna min alladhina amanu, suna musu izgili ta hanya wata wace hanya, kasance wasu talakawa ne, watan basa da dukiya, sannan kuma ga su suna cikin wata irin rayuwa, kuma suna zargin su da ƙarancin tunani da hankali. Ce kai in ba da wawanci baka koma kana bin Muhammadu, ina kai ina Muhammadu. Sai Allah ce wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyama, wa'inda suka yi imani suna a saman suna tashin alkiyama. Duk masu imani suna kan kafirai a ranar tashin alkiyama. Ai tun Allah ya faɗa mana a mutaffifin, innal ladina ajramu kanu minal ladina amanu yadhakun wa idha marru bihim yataghamadun wa idha inqalabu ila ahlihim qalabu fakihin wa idha ra'awhum qalu inna haula'i ladallin. Ubangiji yayi wannan bayani, siffa ce ta munafiki, Allah ya kare mu da su. To Allah ce walladina taqaw fawqahum yawmal qiyama, masu imani suna akan su ranar tashin alkiyama, ai ma'ana suna cikin aljanna su masu imani, su kuma suna cikin wuta, Allah subhanahu wataala ya kare mu. Sai Allah yake cewa wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Ubangiji yana azita wanda ya ga dama ba tare da bincike ba. Allah in ya tashi azita mutum, malam Jabir, Allah bai dibin nasabar ka da danganka da wane ne, a duk ba damuwar Allah ba ne wallahi ko. Abinda Allah ya tashi in ya tashi kawai ya baka dan ya jarraba ka. Ba wanda Allah ya tashi ya dibi danginsa, Allah bai dibin family ko Allah ya dibi mutuncinka da sauran shi'a, ba shi ba Allah yake diba. Allah subhanahu wataala yana arzita wanda ya ga dama ne ba tare da watan bincike ba. Wannan mutum ya zamanto mummuni ne ko kafiri mai imani ko fajiri, Allah bai damu ba. Inna Allah yu'ti dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu. Allah na ba da duniya da wanda yake so da ma wanda baya so. Mutum nawa suka zamanto masu kuɗi yanzu? Kafiri wanda yafi kowa kuɗi a duniya, wanda yafi kowa kuɗi a duniya arne ne ko ba haka ba ne? Shugaban ƙasan da yafi kowa kuɗi a duniya arne ne, kafiri ne, amma kuma Allah ya basa ko. To kaga Allah yana bayarwa bi khairi hisabin, kuma shi Allah shine ke ba mutum, Allah bai gajiya da bayarwa. Ubangi subhanahu wataala baya gajiya da mi da bayarwa. Allah ne kadai yayi kai ya baka yau, ya baka gobe, ya baka jibi, in baka roƙon ya baka ma shi yake da kai.
Shi Allah yana son ka dinga roƙon shi kullun, domin kullun kana da buƙata gun Allah subhanahu wataala. Duk kuɗinka tayi Allah ya baka kuɗi kuma sai a baka mace fitinanna ko ta hana ma natsuwa. Allah na yi musu wannan ko? Tayi kuma a baka mace saliha kuma sai a haɗa ka da talauci. Duk yadda kai sai Allah ya jarrabe ka. To Allah ya sa mu ci jarabawa a rayuwa. Allah ya sa mu ci jarabawa a rayuwa. Shi yasa ɗan uwa, wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisabin. Kaka yi tsammani kai mamakin wani da kuɗi, a'a, ka nema, shi Allah shine ke bayarwa. In ka nema Allah na baka. E kuma in Allah ya baka ka dinga bayarwa. Shi Allah ya fi so in ya baka ka bayar. Hadisi ne mun karanta a nan majalisin, a kullun sawa shi gari na Allah mala'ika guda biyu sai su sauko a wannan duniyar. Guda yana cewa ya Allah, duk mai ba da dukiyarsa Allah ka ƙara albarka, ka haɓaka kasuwanci ka kare sa da hasara. Guda yana cewa ya Allah, duk wanda ka bashi bai bayarwa yayi mako, ya Allah ka hada shi da asara, ya Allah ka sanya albarka a dukiyarsa. Gwara ma ka cire Allah ya ƙara ma albarka ko? Ba wanda kasuwanci shi ke haɓaka don ƙarin tunanin shi da ilimin shi, a'a, wallahi ganin dama Allah subhanahu wataala ne. Wani fa ya fi ka karanta markike, ya fi ka karanta kasuwanci, ya fi ka karanta economy. Yanzu mutum ne karanta gestion kin economy kuma ya dawo bai da kodala. Mutum nawa yanzu ya karanta economy ya ƙare kuma bai da kodala. Suna na ka je jami'a ka gani suna nan birtik sai tsabar turanci wallahi kuma babu kodala. Amma ga kanan wawa wawa sagari sagari Allah ya doka ya baka. Kanin dama Allah subhanahu wataala ne ko? To Allah ya dace da mu, sai Allah ya ce aya ta gaba.
كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce kanan nasu ummatan wahida, mutane sun kasance al'umma ce guda. Malaman tafsiri suka ce su waye annasu a nan? Wasu daga cikin malaman tafsiri dan kadibi tafsirul Imam al-Baghawi da kuma tafsirin Qurtubi suke cewa annasu nan Allah subhanahu wataala yana nihin watan annabi Adam alaihi afdalus salatu wa atammu taslim, ana nihin annas, ana annasu ana nihin Adamu. Wasu suka ce a'a, humul ladina kanu baina watan Adam wa Nuh, mutane suke tsakanin annabi Adam da kuma annabin Allah annabi Nuh, su ake nihi da annas. Domin tsakanin annabi Adam da annabi Nuhu tsakanin su kusan karni 20, karni watan 10 ne, karni 10, shekara 1000 kenan ko? Eh, karni shine shekara 100, shekara 100 shine shi ake kuma cycle ko? To sai da ake cycle 10 tsakanin annabi Adam da annabi Nuh. A wa'annan shekaru Allah ce kana nasu ummatan wahida, gaba ɗayan su al'umma ce guda, ai ala dinin wahid, suna akan addinin guda ɗaya, ba wanda suke bautawa sai Allah subhanahu wataala. Fa ba'atha Allahu an-nabiyina, sai Allah ya aiko annabawa. To wani annabi ne Allah ya fara aikowa? Annabin farko da Allah ya fara aikowa shine annabin Allah annabi Nuh, shine annabin farko da Allah ya fara aikowa. Jama'a mun fahimta? Annabawan Allah kuma da Allah ya ce watan fa ba'atha Allahu an-nabiyina, annabawan nan malam suka ce hadisi ya inganta da annabi sallallahu alaihi wasallam, da wasu sun yi maganganu akan hadisi cewa annabawa, adadin annabawan Allah subhanahu wataala sun kai annabi 20,014. Annabi dubu nawa? 20,014 adadin annabawan da Allah ya aiko. Suka ce a'a, sun faura ma haka. An manzannin da Allah kuma ya aiko manzo 313. Jama'a mun fahimta? To wa'annan su ne Allah subhanahu wataala ya aiko. Sai Allah ke cewa wa'annan annabawan kuma ubangi subhanahu wataala ya ambace su a cikin alqur'ani. Annabawan Allah ya ambace annabi guda 25. Qur'ani in ka bibiya tun daga Bakara ka dangane da minal jinnati wan nas, in zaka yi rubutu Zaka rubuto annabi guda 25. A sura ɗaya Allah ya ambaci annabi guda 18. Suratul Anbiya. Anan kadai Allah subhanahu an'am ce ko? Eh? An'am, afwan. Allah ya ambaci guda 18. Allah ran mazana mana su. Ku kilga tare da mu.
حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه. نرفع درجات من نشاء.
Inna rabbaka.
إن ربك حكيم عليم.
Mun ji dai mu je gaba.
وهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا. ونوحا هدينا من قبل. ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون. وكذلك نجزي المحسنين.
Mu je Zakariya.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس. كل من الصالحين.
Ba mu ji annabi Ismail ba.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا. وكلا فضلنا على العالمين.
A wannan surar kawai Allah ya ambaci annabi guda 18. Na farko Allah ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi. Annabi nawa kenan? Annabi Ibrahim. Allah ce narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Sai ce wa wahabna lahu ishaqa. Sai kuma ya ce mi wa Yaquba kullan hadaina. Musa wannan kenan uku. Yace wa nuhan hadaina min qabl. Sai ce wa min zurriyatihi Dauda, biyar kenan ko, wa Sulaimana shida, wa Ayyuba bakwai, wa Yusufa takwas, wa Musa tara, wa Haruna 10. Allah ce wa kadhalika najzil muhsinin. Sai ce wa Zakariya 11, wa Yahya 12, wa Isa 13, wa Ilyas 14. Allah ce kullum minas salihina. Sai ce wa Isma'ila sha nawa kenan? Eh, 15, wa Yunusa 16, wa Ilyas can mun na tuma wa Ilyas, wa Ilyas wal Yasa'a sha nawa kenan? Eh, 16, wa Yunusa wa Lutan su suka tashi sha nawa? 18. Muka ce guda nawa ne? 25. Allah ranmu mu je akwai saura guda biyar, akwai sauran guda nawa kenan? Allah ce inna Allah istafa Adama wa Nuha.
إن الله اصطفى آدم ونوحا.
Hasbuka. Allah ce inna Allah istafa Adama. Kaga an kawo annabi wa? Annabi Adam sha nawa kenan? 19. To ma ya kawo wani annabi Hudu. Wa ila adin akhahum.
وإلى عاد أخاهم هودا.
Allah ce wa ila adin ahahum huda. Sha nawa kenan? 20 daidai. To ka mun annabi Salih. Allah ce wa ila thamud akhahum salihah.
وإلى ثمود أخاهم صالحا.
20 nawa? 21. To Annabi Shu'aibu. Allah ce wa ila Madyana.
وإلى مدين أخاهم شعيبا.
Mun ji Annabi Shu'aibu nawa kenan? 22. Mun ji annabi Idris da Zulkifil. Allah ya ce wa Isma'ila wa Idrisa wa Zulkifil.
وإدريس وذا الكفل.
Allah ya ce wa Isma'ila wa Idris, da mun kato Isma'il ko? To annabi Idris da kuma annabi Zulkifil. To kuma sai Allah ya ce sauran nawa kenan yanzu? Waye saura? Uga kwata kwata shugaban halitta annabi Muhammad. Kai mu Muhammad huwa alladhi arsala rasulahu.
والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله.
Wakafa.
وكفى بالله شهيدا.
Muhammadun
محمد رسول الله.
Sallallahu alaihi wasallam.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Hasbuka. Kaga kalmar mu a sunan annabi Muhammad ya zo a nan ko? Wa'annan su ne annabawan da Allah ya ambata a Qur'ani, annabi guda 25, babu wani bayan su, su kadai ne kawai. Shine Allah yake cewa watan sai Allah subhanahu wataala ya aiko annabiyin, annabawa, mubashirina, suna masu yin albushir Da duk wanda ya bi Allah zai shiga aljanna. Wa munzirina, kuma suna masu gargaɗin duk wanda ya kauce wa da'awar Allah da da'awar annabawan Allah zai je huta. Sai Allah ce wa anzala ma'ahumul kitab, ubangi subhanahu wataala ya saukar da littafai tare da su. Allah saka da littattafai tare da annabawa ko? Kaga annabi Dawud Allah ya bashi me? Zabura. A Qur'ani ai Allah ya yi bayani ko? Kaga wa atina Dawuda zabura, kuma Allah can ya faɗa wato annabi Musa aka bashi mi? At-Taura. Annabi Isa aka bashi Linjila. Annabi Ibrahim aka bashi Sufu Ibrahim. Annabi Musa aka bashi Sufu Musa. Shugaban halitta annabi Muhammad aka bashi mi? Al-Qur'ani ko? To kaga anzala ma'ahumul kitab, Allah ya saka da littattafai tare da su. Sai Allah ya bil haqqi, da gaskiya. Ba littafin da Allah ya saukar dan wasa, ba littafin da Allah ya saukar ayi wasa, a'a, sai dan gaskiya ne Allah ya saukar da shi. Liyahkuma bainan nas, dan su yi hukunci a tsakanin mutane, fi makhtalafu, cikin abin da suka yi saɓani. Ashe duk abin da aka yi saɓani akai, to za a dawo mu littafin Allah subhanahu wataala ne. Wa makhtalafa fihi, Allah ce ba su yi saɓani ba a cikin sa, illa alladhina utuhu, sai wa'inda aka bai wa littafan, ay ma'abuta littafan su da suka fara yin saɓani a ciki, ba'da ma min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, bayan watan hujjoji sun zo musu cewa wannan littafan daga Allah subhanahu wata'ala ne, baghyan bainahum, dan keta da hasada a tsakaninsu, dan keta da hasada a tsakaninsu. Ka san malam Jabir, wani da yake kaga kuna rayuwa da shi, idan zaka faɗa mai gaskiya ta ɓangaren ka ba zai iya doka ba. Saboda mi? Baghyan, saboda zalunci da keta da take cikin zuciya, bai kamata a ce kai ne wane ba. Shi alhali shi Allah subhanahu wataala shine ya san inda yake sanya annabtaka sako. Sai Allah yake cewa fahdallahu alladhina amanu limakhtalafu fihi min alhaqqi bi'idnihi. Sai Allah subhanahu wataala ya shirya da wasu kai imani watan da shi Allah da kuma annabawan Allah game da abin da suka yi saɓani. Duk abin da aka yi saɓani akai, to masu imani sai Allah ya dora su akan tafarki, akan abin da yake daidai, ba za su tabe ba, bi iznihi, kuma da izinin Allah subhanahu wataala. Ba wanda ya shiryu da ganin damar kansa, a'a, ganin damar Allah subhanahu wataala ne. Shi yasa dan uwa, idan kaga dan uwanka ya shiga wata hanya lala, to kakka walakantar da shi, kakka tozarta shi, kana aibata shi, kai masa fatan shiriya. Wallahi ba da son shi ba ne. Ina fatar mun fahimta. Mutane da yawa suna shiryuwa ne ta hanyar addu'o'i, ka tanye shi da addu'a. Sai Allah yake cewa wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Ubangiji yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga tafarki madaidaici. Ba wanda ya ma Allah kulliya Allah ya dora shi akan tafarkin addinin musulunci, babu shi. Ganin daman Allah ne Allah ya dora ka watan zuwa ga siratul mustaqim. Siratul mustaqim kuma malam Jabi ita ce aljanna. Mafiya yawan malumai suka ce siratul mustaqim watan shine aljanna. Allah ya datar da mu da wannan aljanna. Samari mu yi aiki, matasa mu yi ƙoƙari, aljanna tana nan tana jiran mu. Wallahi yanzu haka ƴan matan aljanna suna nan sun shirya suna kallon ku, jiran suke kawai ku shiga a ta sha'ani cikin aljanna. Allah ya kai mu aljanna. Akwai haraka cikin aljanna malam Jabir. Allah ya datar da mu da tafarki madaidaici. Kurakuran mu kuma Allah subhanahu wataala ya yafe muna, mahaifanmu Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, wanda suke rayu kuma Allah ya ƙara wa rayuwar albarka. Allah ya rufa mana asiri duniya da alƙiyama. Allah ya sanya mu ƙarfin zuciyoyinmu a rayuwa. Allah ya ƙara tabbatar da mu akan wannan tafarkin. Ƴan kasuwa mu Allah ya ƙara wa kasuwanci albarka. Duk wanda yake taimakon addinin musulunci Allah ya taimake sa a rayuwa. Duk wanda yake ka gudunmuwa a wannan rayuwar Allah ya taimake sa zuwa ga tafarki madaidaici. Allah ya sanya mu dace da gidan aljanna baki ɗaya. Abinda muka faɗa da zaman to gaskiya Allah ya ba mu lada, kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta muna, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abinda muke karantawa dare da rana. Ƴan uwa mu haɗe a ranar watan Asabar in Allah ya yarda a masallacin Premier Casis ci gaba da karatun littafin abin da ya shafi al-arba'un an-nawawi. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.